Shi wannan na kambun baka, malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajriban, cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka, sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su sau biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'a kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati sau biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da ta zargade. Wato shi ganyen magarya da ta zargade, aka ce in akwai lalura a jikinka, kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti 2 haka, in akwai alaman aino a jikinka, ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da ta zargade. Ha? Eh, mata, maza ba ku santa ba? Me ta zargade?
Wannan kayan kashi ne wanda ake samu fura.
Wa fura?
Eh, ana sa shi fura.
Ana sa fura?
Kayan kashi ba. Ana sa shi sosai.
Yana da ɗaci.
Shi ne wannan. Da zargade ana sa cikin kayan.
Na?
Bakin ba ne wannan Abdullahi. Da zargade da bakin ba da wani. A kai ba wasu bane kuma ba su. Dan zargade yana da kanshi.
Shi ne.
Ko sai ka da wani. Wannan ko kai ne ka faɗa kai.
Na'am.
Sai ka da mutum kai a cikin shi.
Na'am. Alhamdulillah. Malam, duk ciwon da ya ɓuya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala, wani malaminmu ne. Ya ce shi a iya binciken da ya, kuna ji? Ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye, ina samo ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne, idan matarka tana da matsala, kai mijinta ka fi kusa da ita, ka mata magani, abin da ya fi ƙarfinka ka tsallaka waje. Ya kamata ce kowa cikinmu ya iya yanda ake karanta Alƙur'ani a yayin waraka na cuta guda huɗu. Ko aljani kake zargi, ko sihiri, ko kambun baka, ko cutar da ba ta alaka da haka, Allah ya ce Ƙur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. To tunda haka ne, ni sai in ɗauka ma kaina a gidana. Shi yasa duk mutumin ƙasan Pakistan Allah ya taimake shi yana da primary health care a gidansa. Duk ɗan Pakistan yana da man habbatu sauda. Duk ɗan Pakistan yana da ganyen zaitun. Duk ɗan Pakistan a gidansa yana da tazargadi. Duk ɗan Pakistan yana da ganyen magarya. Kullum ana so a sati ka ware kwana 2, ka ɗauki wannan cokali uku, wannan cokali uku, sai ka zuba a cikin ruwa, sai ka karanta waɗannan ayoyi, isti'aza da basmala, sai ka yi Fatiha, ka yi Ayatul Kursi, ka yi Amanar Rasul, ka yi ƙuliya, ka yi ƙulhuwa, ka yi Falaki, ka yi Nasi. Waɗannan sun ishe ka. Sai ka ɗebi ruwan, sai ka sa hannunka na dama, ka yi bismillah. Yanzu fa kai magidanci ake so fa kai fa. Kar ka yi tunanin sai ina da aljani ko ina da wani abu. A'a, yanzu kai ana so ka yi sabis wa kanka ne. Sai ka yi bismillah, sai ka sha so uku. In ka sha so uku, sai ka fara tun daga kanka, don duk wani fitinar da yake damun ɗan adam daga kai yake fara. Shi yasa aka ce wa yusta'mal bi shakli ra'as fi ilajil ayn, a cuɗanya kan, sai kuma a bi jiki duk a wanke. Wato ba za ka wanke ka yi wankan da shi ka bar shi a jikinka sai ka yi minti 10. Aka ce saboda ana so da ruwan da garin maganin ya bushe, nan ne za a ga tasirin cutar da yake jikinka. Yasa Dr. Muzaffar ya ce shi yana ga duk ɗa namijin da ya samu matsala na ɗaukewan sha'awa, in akwai sihir ko ainu a jikinsa, in ya haɗa ganyen magarya da zuma da ta zargade da zuma, Ya sha na sati 2, duk cutar da ya ɗauke masa sha'awa, in yana alaƙa da aljani ko sihiri, Allah yana warkar da shi. To wannan shi ake so a yi shi akan al'ainu da alhasad.